أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na rana Alhamis. A yau muna 7 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 4, miladiya 2022. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, muna cikin Suratul Qasas, a inda jiya muka tsaya kan aya ta 83, wanda insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi kan aya ta 84. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Na'am. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da kyakkyawa, falahu khairun minha, to yana da sakamakon da ya fita alkhairi. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da aiki mummuna, fala yujzal ladzina amilu sayyi'at, to ba a saka wa waɗanda suka aikata munanan ayyuka illa ma kanu ya'malun, face abin da suka kasance suna aikatawa. A ayar jiya ta ƙarshe da muka tsaya a kanta, tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Cewa Allah madaukakin sarki bayan ya gama ba mu labarin kissar Qarun, sai yake cewa wancan shine gidan lahira, ma'ana kyakkyawan sakamako na ni'ima da jin daɗi na lahira. Naj'aluha, muna sanya wannan sakamako, lillazina la yuriduna 'uluwan, ga waɗanda ba sa nufin girman kai da jeji da kai da ɗaukaka, fil ardi, a bayan ƙasa, wala fasadan, kuma ba sa nufin ɓanna a bayan ƙasa, wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu kiyaye dokokin Allah. A nan malamai na cewa wannan aya tana ishara zuwa ga mutane sun kasu gida-gida. Akwai allazina yuriduna uluwan wa fasadan fil ardi, akwai masu nufin neman girman kai a bayan ƙasa da kuma ɓanna a bayan ƙasa, kamar ma'ana Fir'auna da wannan sura ta ba mu labarin shi a farkonta. Kun ga Fir'auna ya nemi ɗaukaka da girma a bayan ƙasa, kuma ya yi ɓanna a bayan ƙasa. To a cikin mutane akwai irin wannan nau'i ɗin, suna son su zama masu ƙima ko masu ɗaukaka ko masu girman kai, kuma sannan ga ɓanna a bayan ƙasa. Akwai kuma allazina yuriduna fasadan biduni ulu. Akwai nau'i na biyu waɗanda ɓanna ce ta dame su a bayan ƙasa, ba ruwansu da neman wani ɗaukaka ko girma, kamar ɓarayi da ‘yan fashi da waɗannan maɓannata ɗin. Su ɓannaci manufarsu, ba wani abu suke nema na girman kai ko ɗaukaka ba, a'a, su dai ɓanna a bayan ƙasa. Waɗannan ma ababen zargi ne, ababen kushewa ne. Akwai akasinsu waɗanda su kuma abin da suke nema ɗaukakan, ba ruwansu da ɓanna ɗin, su dai su samu ɗaukaka, a ce su ne, to su wannan shine ya dame su. Sai kaso na huɗu, su ne bayan Allah na ƙwarai, allazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, wanda su ba sa neman ɗaukaka.
Ba ita ta dame su ba, ba kuma sa neman banna a bayan ƙasa. Mutane ne masu tawadu'u da ƙanƙan da kai ga Allah Maɗaukakin sarki da bayan Allah, sannan kuma suna gujewa saɓon Allah da duk wani abin da yake na ɓanna. Sai Allah ya ce man ja'a bil hasana, wanda ya zo da kyakkyawa. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara alhasana a nan ana nufin tauhidi, kaɗaita Allah, kalmar shahada, la ilaha illallah, wanda ya je lahira tare da kyautatawa, ma'ana yana kan tsarkake Allah da bautawa Allah shi kaɗai. A nan za mu ga Alƙur'ani ya ce man ja'a, wanda ya zo, ishara ce da cewa wanda ya yi aiki kuma aikin ya karɓu har ya je lahira bil hasana. Wannan ba'un ɗin ba'ul musahaba ce, ma'ana ya je lahira tare da wannan aiki. Domin wani zai kyakkyawan aiki ɗin, amma kafin ya kai lahira ya ɓata shi, ya yi abin da aikin ya ɓaci, da haka aikin ba zai zama karɓaɓɓe ba a gurin Allah. To ba shi ake magana a nan ba, ana magana wanda ya yi aiki kuma ya kiyaye aikin, bai yi abin da zai ɓata aikin ba, kuma har ya je lahira wannan aikin yana nan alhasana, kyakkyawa. To falahu khairun minha, yana da sakamakon da yafi wannan. Duk irin abin da ya je da shi mai kyau, to sakamakon da zai samu a lahira a wajen Allah Maɗaukakin sarki na wannan aiki mai kyau, to yafi aikin kyau. Waɗannan wanda suka fassara alhasana da tauhidi kenan. Sayyi'a kuma suka ce shirka. Wa man ja'a bis sayyi'a, wanda ya zo da shirka, yana mai kafirci, yana mai hada Allah da wani, to fala yujzal ladzina amilu sayyi'at, ba a saka waɗanda suka aikata shirka suka yi kafirci illa ma kanu ya'malun, face abin da suke aikatawa. Akwai kuma wanda suka ce, malaman tafsirin da suka ce lafazin alhasana yana nufin dukkan wani kyakkyawan aiki. Duk wani aiki da ka sani mai kyau ya shiga cikin lafazin alhasana. Da haka kun ga tauhidi ya shiga ciki, da sauran ayyukan ibada, da sallah, da azumi, da bin iyaye, da karatun alkur'ani, da hailala, da salati, da duk wani abin da yake na kyakkyawan aiki ya shiga cikin alhasana ɗin. Don haka suka ce a nan ya haɗa duk wani kyakkyawan aiki. Idan mun duba fassarar duka guda biyun, babu karo da juna. Ikhtilafu tanawwu ne, saɓani ne kurin na bambanta wajen fassara. Wanda ya ce wanda ya zo da tauhidi, tauhidi shine tushe, shine ma'ana jagora na dukkan ayyukan da ɗan adam zai yi. In ba tauhidi Allah baya karɓa. Wanda ya ce yana nufin dukkan wani kyakkyawan aiki, kun ga tauhidi ya shiga ciki da sauran abubuwan da za su biyo baya. Allah ya ce falahu, fa'un ɗin rabitatul li jawabi sharti. Falahu yana da, ai falahu sawabu wa jaza'u khairun minha, yana da sakamako wanda ya fi wannan kyakkyawan alkhairi, ya fi ta alkhairi ta kowane ɓangare. Wannan khairiyya ce mutlaka, abinda zai samu ya fi abin da ya zo da shi alkhairi ta kowane ɓangare. Idan mun ɗauki ɓangaren yawa, idan shi kyakkyawa ɗaya yayi, to za a ninka mai 10. Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Kun ga an ninka mai ta wajen kammiya, ta wajen adadi. Ya zo da ɗaya an bashi 10, kuma goman nan ba nan ninkin ya tsaya ba, za a iya ninka mai fiye da haka. Kamar yadda Allah ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kasira. Allah ya ce waye zai baiwa Allah rance rance mai kyau, sai Allah ya ninninka masa, fayudha'ifahu lahu, Allah ya ninninka mai ladan wannan abin da ya bayar, ad'afan kasira, ninkin baninki, ninkin mai yawa. Kun ga a nan aya ma bata iyakance ba. Da haka idan ya zo da kyakkyawa ɗaya za a yi mai ninkin ba ninkin. A wani gurin da Allah ya bayanin ciyarwa, sai ya gaya mana yadda ladan mai ciyarwa yake. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, sai Allah ya ce kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah akan tabarkin Allah, to kamar ƙwaya ɗaya ce, kamar sali habbatin, kamar ƙwaya ce ta gero ko ta dawa ko ta wani ma'ana abin da ake shukawa, kamar sali habbatin ambatat sab'a sanabil, da aka shuka ta, da ta tashi fitowa sai ta fito da zangarniya guda 7. Ƙwaya ɗaya ce aka shuka, masara ce ƙwaya ɗaya aka shuka, amma sai ta fitar da zangarniya guda 7. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowane zangarniya kuma akwai ƙwaya 100, kaga 700 kenan. To kaga yana nuna kenan wanda ya ciyar saboda Allah, Allah zai ninka masa abin da ya ciyar idan ya karɓa, zai iya ninka mai har ya kai zuwa ninkin 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninka wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne kuma masani ne ga dukkan komai. Don haka duk wanda ya zo da kyakkyawa, to za a bashi abin da ya fi nashi alkhairi ta ɓangaren adadi. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hakaito hadisi, ya jiyo hadisi daga Allah Maɗaukakin sarki, yana cewa kullu amal ibn adam la, dukkan aikin ɗan adam nashi ne, alhasanatu bi ashri amsalha, kyakkyawa ɗaya tana da kwatankwacin ta 10. In kai sallah ta azhar za a baka ladan sallah azhar 10. In kai la'asar za a baka ladan sallar la'asar 10. Tashin farko idan Allah ya karɓa aiki ninka shi yake 10. Da haka idan da muƙaddara ladan sallar la'asar lada ne da za a baka guda 10, in ka yi la'asar ita kaɗai to za a baka lada 100 kenan in ka yi, tunda za a ninka 10. Alhasanatu bi ashri amsalha. Sai manzon Allah ya hakaito daga Allah, Allah ya ce ila sab'umi'ati dhifin, zuwa ninki 700. Za a ninka mutum zuwa ninki 700. Yanzu wani mu da muka yi sallah an bashi ashiru amsalha, lada kwatankwaci 10 na wannan sallar da yayi. Wani nashi ladan yafi haka, wani nashi yafi haka, wani ninka mai har zuwa 700. Domin za ku iya yin ibada iri ɗaya a lokaci ɗaya kuma wani ya fi ka lada. Ya danganta ga niyya, ya danganta kuma da yadda mutum ya kyautata ta. Dukkaninmu nan mun yi sallah ta la'asar, alhamdulillah, a wannan wajen. Wani tun daga farkon sallarsa har ƙarshe yana cikin tadabburi, yana cikin bibiya da nutsuwa, bai shagalta da wani abu daban ba. Wani kuma an fara ya ɗan tafi wani guri, an yi ruku'u ya dawo, an tafi sujjada an ɗago, an fara karatu ya ɗan fisga ya tafi wani guri. Kun ga ladan shi ba zai kai na wancan wanda yake kamili ba. Wani ma haka zai zo ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada wani ma zai yi ibadar kuma ya tashi ba komai a tare da shi, ya dai sauke nauyi amma ba komai saboda ba a samu abin da ake so ba. Sai ma'ana Allah ya ce ila adhafin kasira, zuwa ninkin ba ninki, illa sawm, amma banda azumi. Shi azumi ba a maganan ninki 10, ninki 700. A Allah ce fa innahu li wa ana ajzi bi, nawa ne, ni zan saka da shi. Ladan azumi yana wajen Allah Maɗaukakin sarki, Allah kaɗai ya san irin ladan da zai biyo mai azumi. Sannan ta ɓangaren ma kaifiya, yadda mutum ya yi aikin, shi ma nan aikin da zai zo da shi kyakkyawa zai fi ladan da za a ba ta ɓangaren kaifiya. Wannan yanzu mun gama magana ta ɓangaren adadi, in kai ɗaya a baka 10 zuwa abin da ya sama. To ta ɓangaren kaifiya, kai yanzu aikin da kai yankakke ne, mun yi la'asar mun riga mun yi shi kenan ta wuce. To amma ladan zai zama dawwamamme. Kaga ladan da aka baka yafi aikin da kai, sai zama baya yankewa. Wannan kuma falala ce daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Da haka duk wanda yi wannan aiki yana da irin wannan lada. Sai Allah ya ce wa man ja'a bis sayyi'a, duk wanda ya zo da mummunan aiki, ya zo lahira tare da mummunan aiki, tun da kan abin da ya shafi shirka, kafirci, da abin da ya shafi munanan ayyuka da Allah ya hana, kaba'ir, da duk wani abin da Allah ya hana. To a nan sai Allah ce fala yujzal ladzina amilu sayyi'at, ba a saka wa waɗanda suka aikata munanan aiki illa ma kanu ya'maluna, sai abin da suka kasance suna aikatawa. Anan ku duba rahma da falala ta Ubangiji. Kyakkyawan aiki an ce falahu khairun minha, amma mummunan aiki sai aka ce abin da suke aikatawa shi za a bayar. Ma'ana kwatankwacin abin da yi ba za a ƙara mai ba. A wani gurin Allah ya ce wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Duk wanda ya zo da mummunan aiki ba za a saka mai ba sai kwatankwacin wannan aikin. Ma'ana yadda muka ce in kai la'asar za a baka lada 10 na sallar la'asar zuwa abin da yi sama. To wanda ya yi mummuna kuma, misali mutumin da ya yi sata ko wanda ya yi lalata, to an tashi bashi sakamako iya na wannan za a bashi, ba za a ninka mai ba. Rahama ta Ubangiji, Allah yana da dama ya ce zai ninka tunda ya ninka ladan, a ce wanda ya zunubi shi kuma za a ninka masa, to Allah baya ninkawa. In kai ɗaya, ɗaya za a ba mutum. Allah ya ce wa man ja'a bis sayyi'ati fa kubbat wujuhuhum fin nar. Sai Allah ya ce hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Duk wanda ya zo da mummunan aiki an kibar da fuskokinsu cikin wuta. Ma'ana wanda ya zo da kafirci za a jefa shi cikin wuta. Sai Allah ya ce shin ana saka muku ne? Ai ba komai ake saka muku ba face abin da kuka aikata. Ya inganta a cikin hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito.
Daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah yana cewa inna Allah kataba alhasanati was-sayyi'at. Allah ya rubuta kyawawan ayyuka da munana. Ma'ana Allah ya riga ya hukunta akwai kyawawa, akwai abubuwan da suke munana, kuma ana rubuta sakamakon kowanne daga cikinsu. Summa bayyana zalika, sai manzo Allah ya bayani me yake nufi da Allah ya rubuta. Faman hamma bi hasanatin, duk wanda ya nufin aikata kyakkyawan aiki, falam ya amalha, amma bai aikata ba. Kana zaune yanzu an gama karatu ka ce yau idan na koma gida insha Allahu ta'ala zan yi sadaka, abin nan na zan ba da shi sadaka, tufan nan ko kayan nan ko kaza zan yi sadaka. Ka yi niyyar kyakkyawan aiki, da ka je gidan baka aikata ba, to katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, sai Allah ya rubuta mai lada cikakke. Duk da bai yi aikin ba, amma niyyar ta sanya sai Allah ya bashi kyakkyawan lada. Shine Bahaushe yake cewa Allah ba mu ladan niyya. To ma'ana in kai niyyar da gaske tsakaninka da Allah, kai niyyar zaka yi, amma ba kai ba, wala Allah ajizanci na dan adam ka manta, shedan ya zo ya mantar da kai, ko kuma wani abu ya zo ya shagaltar da kai, wani abu da ya sa ba kai ba, to sai Allah ya rubuta ma kyakkyawa cikakkiya na ladan wannan niyyar da kai. Fa in huwa hamma biha, in kuma kai niyya, fa amilaha, kuma ya aikata. Kai niyyar zaka yi aikin alkhairi, kuma ka je kai aikin alkhairin, katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanat, sai Allah rubuta mai kyakkyawa 10, kamar da aya ta faɗa, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wannan goman da za a baka, kamar yadda muka faɗa, shine matakin farko. Daga nan zai miƙe zuwa abin da Allah ya ila 700 dhifin, zuwa ninki 700. Sai manzo Allah ce fa in huwa hamma biha, a manzo Allah ce wa man hamma bi sayyi'a, wanda yayi nufin mummunan aiki, falam ya'malha, amma bai aikata ba, kataballahu lahu hasana, sai Allah ya rubuta mai kyakkyawa kamilatan. Wanda ya niyyar mummunan aiki amma bai yi ba, sai dai a nan akwai bayani, wanda ya nufin mummunan aiki amma sai ya bari dan Allah, banda wanda ya je yi ya gaza yi, da ya je zai shiga gidan zai yi sata, sai katangar gidan ta yi mai tsawo, yayye ya haura ya kasa, sai ce na haƙura. Wannan za a rubuta mai zunubi tunda ya yi aikin ba, ai har ya je ma ya yi, ko ba zai samu lada ba tunda ya bari ne don gazawa, ko ya bari don tsoro, da ya je tsorata ya dawo, to za a rubuta mai zunubi dan ya yi aikin, tafiyar da ya yi da ƙoƙarin yin da aiki ne. Amma mutum da ya je zai yi, da ya je ƙofar gidan har ya kama zai haura, sai zuciya ta ce mai ka ji tsoron Allah, sai ya bari saboda Allah, to sai Allah ya ba shi lada. Da haka shi barin mummunan aiki ana samun lada ne ya zama an bari dan Allah, ba an bari dan wani abu daban ba. In dan wani abu daban aka bari ba lada, in ma an yi ƙoƙarin yi akwai zunubi a ciki. To amma idan an bari dan Allah ne, ya tuno Allah ya bari, to sai Allah ya rubuta mai lada. Fa in huwa hamma biha fa amilaha, in kuma yayi nufi kuma ya je ya aikata, katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahida, sai Allah ya rubuta mai mummuna ɗaya. Shi nan ba za a ninka ba. To wannan yana nuna maka girma na falala ta Allah Maɗaukakin sarki, da yadda yake ƙaunar bayin shi, da yadda Allah Maɗaukakin sarki yake jin ƙan bayin shi, ta yadda idan mutum ya yi mummuna, iya mummunan za a saka mai, amma in yayi kyakkyawa za a ninka mai ninkin baninki, saboda mai, saboda rahma da falala ta Ubangiji. Sai Allah ya ce mai:
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Na'am, Allah ya ce innal ladhi farada alayka alquran, haƙiƙa wanda ya saukar maka da alqur'ani, laradduka ila ma'ad, mai dawo da kai ne zuwa ga makoma. Qur rabbi, kace Ubangiji na, a'lamu, shi yafi kowa sanin, man ja'a bil huda, wanda ya zo da shiriya, wa man huwa fi dhalalin mubin, da wanda yake cikin bata mabayyani. Anan siyakin ayoyin ya dawo kuma yana mana bayani irin na makoma na ƙarshe, abin da inda kowa zai koma, da kuma irin sakamako da Allah madaukakin sarki zai yi, da kuma bayanin cewa wannan alkur'ani sauƙaƙƙe ne da gurin Allah.
Allah ya ce innal ladhi farada alayka alquran, haƙiƙa wanda ya saukan maka da alqur'ani. Farada alayka alquran ana nufin wanda ya saukan maka da alqur'ani, ya wajabta maka karanta shi da koyar da shi da isar da shi ga al'umma, shine farada alayka alquran. Wannan ishara ta cewa alqur'anin nan daga wajen Allah yake. Da haka Allah wanda ya saukar da wannan alqur'ani ya farlanta maka shi kanka karanta shi, sannan ka koya wa mutane shi, ka isarwa da mutane wannan alqur'ani. Hakika Ubangiji da yayi wannan aiki gare ka ya Rasulullah, laradduka ila ma'ad. La lamun ɗin nan lamun taukid ce, hakika tabbas laradduka mai dawo da kai ila ma'ad zuwa ga makoma ne. Sai malaman tafsiri suka yi saɓani mai ake nufi da makoma a nan. Wasu suka ce abin da ake nufi Allah mai mayar da kai ne zuwa gare shi zuwa alkiyama. Al-ma'ad a nan ana nufin tashin alkiyama. Ai Ubangiji zai dawo da kai zuwa ranar tashin alkiyama, ranar da za a saka wa kowa abin da ya aikata. Domin babu hikima a saukar da alkur'ani a ce a karanta, a ce a yi aiki da shi, a ce wanda bai aiki da shi ba ga sakamako, wanda ya yi aiki da shi ga sakamako, kuma a ce babu ranar da za a karɓi sakamakon, sai zama babu hikima. Ubangiji kuma baya yin abu babu hikima. To ka sani kai da aka saukar wa alkur'ani, da duk wanda aka karanta wa alkur'ani, da duk wanda alkur'ani ya zo masa, akwai ranar da za a koma yawmal qiyama, ita ce al-ma'ad. A ranar za a saka wa kowa aikin da yayi, a bashi kyakkyawa wanda yayi kyakkyawa, wanda yayi mummuna kuma a bashi mummuna. Wannan saboda mu gane cewa rayuwar nan da muke yi rayuwa ce da take akwai hisabi a gaba, kuma shine ma'anar rayuwa. Domin da rayuwar za ta zama babu hisabi yadda wasu ke zato cewa wanda ya mutu ya mutu kurin shikenan kwanan shi ya ƙare. Masu ma aqidar tanasukh, masu yin aqidar cewa ai wanda ya mutu ma zai iya billa a wani gari, sai ran ya fita wani gari can, idan rayuwar shi a nan ta farko yayi kyakkyawan aiki, to ran shi sai ya bulla a can wani gari kuma cikin ni'ima da jin daɗi. Idan kuma ya mummuna aiki sai ran ya bulla a wani gari kuma ya sha wahala. Da haka su a gurin su babu tashi bayan mutuwa. Kurin duk wanda ya mutu ran in zai tashi ma zai tashi a wani guri ne ci gaba da rayuwa, haka rayuwar za ta yi. Akwai kuma masu aƙida cewa in an mutu kurin an mutu, ba wani shikenan, wanda ya mutu kurin ya mutu. To kaga da waɗannan aƙidu waɗanda suke kore tashin alƙiyama, suke kore tashi bayan mutuwa, suna nuna rayuwa ba ta da ma'ana. Domin idan ya zama na haka za a yi rayuwar, wani ya zama na kirki, wani ya zama na banza, wani ya aikin alheri, wani ya kishiyar haka, kuma a ce babu ran da za a yi sakamako, to da ya zama rayuwar ba ta da wata ma'ana kuma ba ta da amfani. Amma cewa akwai ranar sakamakon shi yasa rayuwar take da ma'ana. Har mutum za a cuce shi, ya tabbata cutar shi aka yi, amma sai ya ji sanyi in ya tuno akwai ranar lahira. Kuma mutum zai yi aiki, zai ɗau dukiyar shi ya bayar, ko ya ba da ya aiki da gangan jikin shi, ko ya yi kaza, amma zai ji daɗi a ran shi saboda mai akwai ranar da zai karɓi sakamako. To da haka a nan wannan aya tana tabbatar mana da samun ranar tashin alkiyama. Kuma tunda aka ce za a mayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mu ne min babi aula, babu kuma wanda zai rage da shi ma Allah ba zai mayar da shi ba. Wasu malamai suka ce laradduka ila ma'ad, a nan ana nufin zai mayar da kai zuwa ga aljanna. Wanda ya saukan maka da alqur'ani ya rasulullah, ya wajabta maka shi, zai dawo da kai zuwa ga aljanna. Sai zama suka ce a nan to an ce za a dawo da shi zuwa ga makoma, kenan manzo Allah ya taba zama cikin aljanna? Ibn Jarir at-Tabari ya ce zai iya ba da amsa da abubuwa guda biyu. Abu na farko, dukkaninmu mun san cewa tushen mu shine Annabi Adam. Kuma Annabi Adam da Allah ya halicce shi aljanna ya zaunar da shi. Dan haka fitowarsa kamar fitowar mu ce gaba ɗaya. Tunda shine tushen mu, shine asalin mu. Komawarsa kuma da komawar ma'ana duk wanda ya koma aljanna to kamar ya koma gidan da ya fito ne. To shine laradduka ila ma'ad, zai mai da kai zuwa makoma gidan aljanna ya rasulullah. Da haka abin da ake kenan, ma'ana abin da ake nufi Allah zai mai da kai gidan aljanna. Kuma aljanna ita ce gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da babu shakka akai. Duk wani dan aljanna kuma bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dan ranar tashi alkiyama ma shi zai fara shiga aljannar. In ya zo ya kwankwasa, mala'ika zai ce waye? Ya ce ni ne wane. Ya ce kai aka umarta ka in buɗe wa kowa gabaninka. Sai manzo Allah ya shiga sannan kowa ya biyo baya.
Ko kuma ya ce ko kuma a fassara ai tun a nan duniya manzo Allah ya gaya mana ya gan shi a cikin aljanna. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an yi tafiya da shi cikin bacci, kuma ya gan shi ya shiga aljanna. Har ya ga wasu sahabbai, ya ga gidan wasu sahabbai. To mabarkin annaba gaskiya ne, ba irin namu ba ne wanda zai iya zama a dagasu ahlamin, zai iya zama gaskiya, zai iya zama ba gaskiya ba. Su annabawa shedan baya wasa da su, mabarkin su gaskiya ne. To da haka wannan aljannar da manzon Allah ya shiga tun a nan duniya ta hanyar mafarki, to Allah zai mai da shi ciki idan ya koma zuwa ga lahira. Wasu suka ce laradduka ila ma'ad. Ma'ad a nan ana nufin Allah zai mayar da kai ilal ma'ad, zuwa ga makoma, ai zuwa ga garinka da ka fito daga gare shi. To ita kuma wannan sura Makkiya ce, an saukar da ita gabanin hijira. Da haka suka ce to ya za a ce za a mayar da shi kenan ya fita? Sai wasu suka ce ita wannan aya ta sauka lokacin da manzo Allah ya kama hanya zai fita daga garin Makka. Ya je wani guri da kira Juhfa, sai ya kalli garin Makka, sai ya shauƙin ina ma dai ya koma garin Makka. Sai wannan aya ta sauka, Allah yake cewa wanda ya saukan maka da Alƙur'ani, ya wajabta maka karantar da shi da isar da shi, laradduka ila ma'ad, mai dawo da kai ne zuwa ga wannan gari da ka bari. Shine ma'ana bushara ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai dawo garin Makka, zai ci garin Makka, zai buɗe garin Makka, musulunci zai zauna a garin Makka. Suka ce shine abin da ake nufi laradduka ila ma'ad. Amma dai fassara ta farko cewa alkiyama, da fassara ta biyu cewa aljanna, duk wannan ta fi ƙarfi fiye da wannan fassara ta uku da muka ambata. Akwai wanda suka ce laradduka ila ma'ad, zai dawo da kai zuwa ga Baitul Maqdis. Ibn Kasir ya ce ma'ana rana alkiyama, hadisai sun nuna za a yi tashin alkiyama, za a tara mutane a Baitul Maqdis. Ma'ana dai zaka koma zuwa ga lahira wajen Allah madaukakin sarki. To a nan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa zai dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga makoma, zuwa ga aljanna ko zuwa ga lahira don yin hisabi, don a saka wanda ya kyakkyawan aiki da kyakkyawa, a saka wanda ya mummuna kuma da abin da ya aikata. Sai Allah ya ce kul, ka ce rabbi, Ubangiji na wanda ya halicce ni, wanda ya rene ni, wanda ya samar da ni, a'lamu man ja'a bil huda, shi ya bi kowa sanin wanda ya zo da shari'a. Ma'ana a nan ko kafirai da kuke jayayya da ni akan abin da na zo da shi, to ku sani cewa Ubangiji ya san wanda ya zo da shari'a. Labazin a'lamu yana nufin mafi sani. Wasu na cewa ba za a ce Ubangiji mafi sani ba, sai su ce ai ka nuna kenan akwai wani wanda ya yi tarayya da Allah wajen sani. Wasu sai dai ka ce Ubangijinka ne masani. To amma in ka fassara a'lam da cewa mafi sani din babu laifi, kamar yadda Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Usaimin yake ambatawa cikin sharhin da yawa littafin Al-Wasitiyya. Kenan ka ce a'lamu, Allah ne mafi sani, babu laifi. Dan haka yake, duk wani mai sani to Allah ne gaba da shi, Allah ne mafi sani fiye da duk wani wanda ya san wani abu. Dan ilimin dan adam ilimi ne iyakantacce, ilimin Allah kuma bai da iyaka. To Ubangijinka shi ya san a'lamu man ja'a bil huda, shine yafi sanin wanda ya zo da shari'a. Da haka Allah ya sani ni ne akan shari'a ko ku, wanda a wajen Allah ni ne akan shari'a. Wa man huwa fi dhalalin mubin, kuma Allah ya san wanda yake cikin bata mabayyani. Wannan min babin tanazzul ne, ma'ana ya Rasulullah, in har ma za a raya cewa abin da suke kai din abin gaskiya ne, in har an kalla abin da suke kai wani abu ne, to ka gaya musu Allah ne ya san wanda yake kan daidai ne da ku. Amma alal haƙiƙa in ba haka ba, ai babu gami tsakanin abin da manzo Allah ya zo da shi tsakanin kafircin da suke kai, kuma babu abin da ke bayan gaskiya sai bata. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Allah ce ba abin da ke bayan gaskiya sai bata. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu haka ne min babit tanazzul. Ma'ana inda za mu yi tanazuli mu ma ɗauka abin da kuke kai wani abu ne, to Ubangiji ya fi sanin kowa wanda yake kan shari'a wala kuma wanda yake cikin bata, bata kuma wanda yake mabayyani. A nan za mu ga da aka zo kan shari'a aka ce man ja'a bil huda, wanda ya zo da shari'a. Suka ce ishara ce ta cewa gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutane na cikin bata, mutane ba sa cikin daidai. Da haka yanzu ne aka zo musu da shari'a suka karɓa. Amma da aka zo bata sai aka ce mimman huwa fi wa man huwa fi dalal, wanda yake cikin bata. Ishara ta cewa kafin zuwan manzon Allah suna cikin bata, a dulmiye suke a cikin bata din, sun riga ya kewaye su ta ko ina. Ce sai aka yi amfani da lafazin fi, wa man huwa fi, sai aka kawo fi Dan a nuna cewa batan a kewaye suke a cikin shi. Ita kuma shiriya daga baya take zuwa, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. To wannan manzon Allah yana gaya musu haka domin me? Wanda yake kan gaskiya shi Allah zai taimaka, wanda kuma baya kan gaskiya yake kan bata mabayyani, Allah ba zai taimake shi ba. Kuma abin da ya faru kenan tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan mutane. Sai Allah ya ce mai wa ma kunta.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Na'am, daga nan sai aka koma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka tuna masa ni'imar da Allah ya yi masa, kuma aka bashi wasu umarni. Allah ya ce wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu, baka kasance ba ya Rasulullah kana fata, kana kwaɗayin a saukar maka da littafi, illa rahmatan min rabbik, sai dai rahama daga Ubangijinka. Rahama daga Ubangijinka ta tabbata, Allah ya saukan maka da littafi. Fala takunanna zahiran lil kafirin, kada ka zama mai taimako ga kafirai. Anan Ubangiji Allah madaukakin sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadda manzon Allah gabanin saukan masa da Alqur'ani bai kasance ya zauna yana jiran a saukan masa da Alqur'ani ba. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab, ay wa ma kunta tu'ammilu, baka fata, baka kwaɗayi a saukan maka da wannan Alqur'ani. Domin kamar yadda muka ambata, shi annabci zaɓe ne daga wajen Allah. Da haka ba wai manzo Allah ya zo ya zauna ya ce bari in dinga zuwa kogon Hira ina bauta ina kaza ba dan ina sa ran nan gaba za a saukan min da Alqur'ani. A'a, Allah ne ya zaɓe shi tun fil azal, sai ya shirya shi zuwa ga wannan aiki, sai ya kimsa mai zuwa kogon Hira da zama can har zuwa lokacin da aka yi mai wahayi. Amma ba wai ɗan adam ba ne yake tsururutar annabta ya ce bari in yi kaza dan in zama annabi, bari in dinga lazimtan masallaci, bari in dinga karatun Alkur'ani, bari in ta yin zikiri dan in zama annabi. Wannan ba haka ba ne, annabci zaɓe ne da gurin Allah. To ya Rasulullah, baka kasance kana yin kwaɗayin a saukar maka da wani abu na littafi ba, illa rahmatan min rabbik. Al-istisna a nan istisna'i ne munqati, ai lakin rahmatan min rabbik, sai dai abin da ya faru jin kai ne daga Ubangiji, ma'ana tausayi ne da rahma ta Ubangiji gare ka da kuma wannan al'umma, Allah ya saukan maka da Alƙur'ani ɗin. Sai wannan ya nuna kenan Alƙur'ani rahma ne, dan Allah ya ce lakin rahmatan min rabbik, a illa rahmatan min rabbik, sai dai rahma daga Ubangijinka. Ma'ana wannan Alƙur'ani Allah ya saukan maka dan rahma da jin kai, kamar yadda Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce muna saukarwa daga Alƙur'ani abin da yake waraka kuma rahma ga mu'minai. Da haka shi Alƙur'ani rahma ne. Shi yasa duk wanda zai riƙe Alƙur'ani ya karanta shi ya aiki da shi ba zai tozarta a duniya ba, ba kuma zai tozarta a lahira ba. Kamar da Abdullahi dan Abbas yake faɗa, takaffala Allahu liman qara alqur'ana wa amila bihi alla yashqa fi dunya, alla yashqa fi dunya wala fil akhirah. Allah ya alƙawari ga duk wanda zai karanta Alƙur'ani ya aiki da shi ba zai taɓe ba a duniya kuma ba zai wulaƙanta a lahira ba. Saboda mai Alƙur'ani rahma ne da jin kai. A cikin Alƙur'ani akwai abin da dukkan ɗan adam yake buƙata na ruhi, na gina zuciya, na gina ɗan adam, da ma yadda ɗan adam zai rayu a wannan duniya da rayuwar duniya ɗin. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haka nan ya Rasulullah, ba mu aiko ka ba face kana rahma ga talikai. To wannan rahma ɗin shine Allah ya saukar da Alƙur'ani, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai aka fara bashi umarni, aka ce fala takunanna, kada ka kasance zahiran mai taimako lil kafirin ga kafirai. Ma'ana tunda Allah ya maka wannan rahma, Allah ya saukan maka da Alƙur'ani, Allah ya aiko ka da Alƙur'ani, to kada ka zama mai ba da goyon baya, mai taimako ga kafirai. Bal abin da ake so ka bayyana abin da ya zo maka, ka ma'ana karantar da su shi, ka bayyana musu shi, ka kira su zuwa gare shi. Duk wanda ya wance kalar da shi, ya yi watsi da shi, to ka yaƙe shi. Shine abin da za kada ka zama mai taimakon kafirai. Wannan magana ce ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma duk ta shafe mu gaba ɗaya. Yadda Allah ya maka ni'ima ka zama musulmi, Allah ya maka ni'ima da Alƙur'ani, Allah ya maka ni'ima da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kada ka yadda ka zama ɗan goyon bayan kafirai. Kun ga wannan wa'azi ne da gargaɗi ga da yawa daga cikin mutane. Akwai waɗanda a yau an waye gari arna sun fi burge su akan musulmi. Duk lokacin da arne zai wani abin asha, ba za ka ji bakinsu ba, ba za ka ji maganganunsu na tsanantawa ba. Amma lokacin da musulmi zai wani abu wanda ba daidai ba, to lokacin za su cika duniya da ihu da magana. Ai ga irin ta nan, ai ga shi nan, ai mu ne kaza, ai mu ne kaza. To wannan yake nuna maka cewa zuciyar ta fi karkata zuwa ga can. Shi yasa in arnan suka yi baya damun su. Yanzu ku duba wannan yaƙi da Rashi take akan Ukraine. Kowa a duniya san zalunci ne. To amma tunda arna ne suke yi, shikenan zaka ga ba wani damuwa, ba wani wannan yadda zo a gani. Amma yau idan Falasɗina suka yi abu ɗaya ga Isra'ila, ko suka harba roket ɗaya ko menene, in ta juyo kansu sai ka ji wasu na cewa ai su suka jawo, ai ta koya musu darasi, ai ta yi kaza, ai ta yi kaza. To wannan alama ce ta dattin zuciya. Zuciya mai kyau tana jin daɗi in musulunci da musulmai suka samu ɗaukaka, tana samun damuwa in musulunci da musulmai suka samu damuwa. Duk lokacin da ga addini ya ɗaukaka, ka ji daɗi a ranka, to ka gode wa Allah, alama ce ta imani. Duk lokacin da ga addini ya samu rauni ko musulmai sun samu tasgaro, ka ji daɗi a ranka, to alama ce ta cewa akwai raunin imani. Mutum zai iya zama ma zai iya barin addinin. Dan abin da ake so ga musulmi, manzo Allah ce musulmi kamar jiki ɗaya ne. Al-mu'minu bil mu'min, mu'mini da mu'mini kal bunyan, kamar gini ne, kamar gini ne, kamar jiki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kal jasadil wahid, kamar jiki ɗaya ne. Idan jiki ɗaya gamu, idan wata gaba cikin jiki ta game da ciwo, sai dukkan jiki ya ɗauka da rashin bacci da zazzaɓi da sauransu. To haka musulmi yake. To kuma ana son ka ji wannan a ranka. Duk inda musulmi yake, in ya shiga damuwa, ka ji kai ma ta dame ka. Idan yana cikin farin ciki, ka ji kai ma kana murna saboda wannan farin ciki din. Yasa wasu daga cikin malamanmu kamar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, cikin abubuwan da suke nuna kafirci, suke warware musulunci, suna kawo cewa farin ciki da jin daɗi da cin galaba akan musulmai, da kuma nuna farin ciki da annashuwa da cin galaba kafirai akan musulmai. Shi wannan abu ne da yake min nawaqidil Islam. Saboda mai? Saboda wannan mai wannan zuciya, zuciya ce irin ta munafikai waɗanda ba musulmai ba. To da haka shi musulmi ana so idan abin farin ciki ya samu musulmi ya farin ciki, idan na damuwa ya same su ya damu, kada kuma ya fifita arna akan waɗanda suke musulmai. Allah ce fala takunanna zahiran lil kafirin, kada ka zama mai goyon baya, mai taimako ga waɗanda suke kafirai. Sai Allah ce mai wala yasuddanna.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Na'am, sai aka sake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani umarnin, wala yasuddunaka an ayatillah, kada ya kawar da kai, kada ya kare ka, kada ya kange ka ga barin ayoyin Allah. Ba'da iz unzilat ilayka, bayan an saukar maka da waɗannan ayoyi. Wad'u ila rabbik, umarni na gaba kai kira zuwa ga Ubangijinka. Wala takunanna minal mushrikin, kada ka zama cikin masu hada Allah da wani. Ma'ana cikin umarnin da aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wala yasuddunaka an ayatillah, kada ya kange ka ga barin ayoyin Allah. Ma'ana waɗannan kafirai masu ƙaryata ka, waɗannan kafirai masu ƙin yadda da abin da ka zo da shi, kada su kawar da kai an ayatin lahi ga barin ayoyin Allah. Ma'ana ga barin karanta ayoyin Allah, al'ayatu shar'iyya, da abin da ya zo a cikinsu na gaskiya, ba da iz unzilat ilaik, bayan an riga an saukar maka. Da haka kada wannan ya sa ka ja da baya Rasulullah. Kun ga wannan ma gare mu, kada wani arni ko wani kafiri ko wani wanda yake kyamatar addinin kai sa kai kuma ka ja da baya, ka kawar da kai ga barin addinin. Kun san akwai waɗanda saboda ganin inda yake ƙila ba a san musulunci ko ba a san musulmai, sai ja da baya, wani ma sai bar addinin. To kada wannan ya jawo ka bar addinin, kada wannan ya kange ka ga barin ayoyin Allah, kada ƙin musulunci da wani yake yi ya sa kai ma ka wayi gari ka bar ayoyin Allah.
A'a, ka tsaya kyam ka riƙe. Sai ma Allah ya tunatar da shi cewa saukar da ayoyin ma wani arziki ne daga wajen Allah, ba'da iz unzilat ilayka, bayan an saukar maka da waɗannan ayoyi daga wajen Ubangiji, wanda wannan girmamawa ne Allah ya yi maka. To da haka kada ka ja da baya, kada wannan ya sa ka bar addini dan me? Saboda wani yana ƙi ko ya ƙi yin imani. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wad'u ila rabbika, kai kira zuwa ga Ubangijinka, ai ka ci gaba da kiran mutane ila rabbika, zuwa ga kaɗaita Ubangijinka. Sai aka raba Ubangijin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama dan a tunatar da kai cewa wannan kiran da zaka yi, wa'azin da zaka yi, ba fa zuwa ga kowa zaka yi ba sai zuwa ga Allah wanda ya halicce ka, Ubangiji wanda ya rene ka, wanda ya samar da kai. To kai kira zuwa ga Ubangijinka ta hanyar da ta dace, ta hanyar hikima, ta hanyar wa'azi, ta hanyar kyawawan ayyuka, ta hanyar bayyana gaskiya. Wad'u ila rabbika, kai kira zuwa ga addinin Ubangijinka. Wannan umarni ne da ya shafi kuma dukkan musulmi. Kowane musulmi ana so ya kira zuwa ga addini da gwargwadon da abin da Allah ya bashi. Manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya. Da kada ka zauna kana musulmi amma baka tallata addinin. Akan sami irin waɗannan, zaga ana zaune tsakanin kafirai da musulmai a guri ɗaya, a kamfani ɗaya, a gurin aiki, amma ba wani ƙoƙari na tallata musu addinin. Akwai hanyoyi da dama da zaka tallata addini ba ma tare da wanda kake tallatawar ya gane cewa kai mai tsanani ne ko mai zafi ba ne. Duk lokacin da zaka yi mai wani alheri, in ya ji daɗi ba ka ce to haka addini na ya koyar da ni. Idan ka bashi inda sallah ne, ka bashi goron sallah, ya halatta musulmi da sallah ya ba wanda ba musulmi ba abin da yake na tuwon sallah ko kyauta. Ka bashi, in ya karɓa ka ce to wannan addini na nuna mu in kyautata wa abokan zama. Addini na ce in taimaki makocina. In bai da lafiya ya halatta a duba wanda ba musulmi ba. In bai da lafiya ka je ka duba shi ji daɗi, ka ce to wannan addini na ya koya min. To kaga wannan kiran shi kake zuwa ga addinin ta wata hanya daban da kuma hanyoyi da dama, kyawawan halayenka. Ka zama mai gaskiya, ka zama mai haƙuri, ka zama mai amana, ka zama mai kaza, duk wannan kira ne zuwa ga addini. Akwai takaici ka ji irin halaye kyawawa da ya wajaba musulmi ya sifatu da shi, sai ka tarar da shi wani sa'in musulmi ya wance kalar, wanda ba musulmi ba kuma ya runguma. In za ka yi hira da mutane da yawa za ka ji suna kokawa da irin wannan, wanda kuma ba haka ya kamata abin ya zama ba. Abin akasi ya kamata a ce in aka musulmi a ga ya bambanta da wanda ba musulmi ba. Za ga ma'ana mutane sun yi kamfani, an ka musulmi an ɗora, amma sai ya ci amana, sai ya lalata, sai ya ruguza aikin. Idan an sallame shi aka wanda ba musulmi kuma sai aga akasi, sai aga ya ririta aikin, ya riƙe, ya yi kaza. Kai musulmi kai ne aula da wannan, dan addinin ka shi ya zo da wannan fiye da duk wani abin da za a faɗa. Da haka ya wajaba akan mu musulmai mu dinga kyautata halayenmu da ɗabi'unmu ta wannan hanyar za mu kira wasu zuwa ga addinin. Duk da dai duk alkhairin da ka gani a cikin wanda ba musulmi ba, to a cikin musulmi akwai ninkin ba ninkin shi. Ba wai yana nuna cewa kar ka ɗauka cewa wannan bayani na cewa a musulmi ba masu amana ba, ko a musulmi ba ma, a'a, masu amanar da suke cikin musulmi sun ninka wanda suke cikin na arna. Haka nan duk sharrin da ka gani ko wani abin tir da za ka gani a cikin musulmi, to ya wanda ba musulmi ba a cikin su yafi yawa, ya ninninku. To amma duk da haka abin da ake so shi musulmi a ko'ina ya zama mutum nagari. Wadu ila rabbika, sai Allah ce wala takunanna minal mushrikina. Kuma tabbas haƙiƙa kada ka kasance cikin mushrikai masu haɗa Allah da wani. Wannan ma ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma mu ake gayawa. Da yadda za a kada ka kuskura ka zama cikin waɗanda suke haɗa Allah da wani wajen bauta ko wajen ayyukan ibada. Ka tsarkake ibada ka ga Allah Maɗaukakin sarki, ka bauta wa Allah shi kaɗai, ka nisanci duk wani abin da zai zama tarayya ne da wani Allah cikin bauta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce me?
ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
Na'am, Allah ya ce wala tad'u ma Allahi ilahan akhar, kuma kada ka bautawa tare da Allah wani abin bauta daban. La ilaha illahu, babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai shi. Kullu shay'in, dukkan komai, halikun, mai halaka ne, illa wajahu, sai Allah madaukakin sarki. Lahul hukmu, hukunci yana ga Allah, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma ko gare shi ake mai yadda ku. Anan Allah ya ci gaba da gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Amma ana fuskantar da magana gare mu, mu al'ummarsa. Wala tad'u ma Allahi, kada ka bauta wa wani ilahan, wani abin bauta akhar daban, ma Allahi, tare da Allah. Ma'ana kada ka hada Allah da wani a wajen bauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kare shi, ba zai yi shirka ba. Manzon Allah ba zai taɓa bauta wani Allah ba. To amma irin waɗannan ayoyi ana fuskantar da su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma al'ummarsa ake nufi. Da Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce tabbas an yi wahayi gare ka da waɗanda suke gabaninka cewa la in ashrakta, tabbas wallahi idan kai shirka, la yahbatanna amaluka, tabbas ayyukanka za su rushe, wa la takunanna min al-khasirin, kuma za ka zama cikin masu hasara. Wannan magana gashi siyakin maganar ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma mu ake nufi. Mana idan har Annabi sallallahu alaihi wasallama za a gaya masa haka, to ina gani ina ga kai. Dan haka kada ka yadda ka bautawa Allah madaukakin sarki tare da wani abin bauta daban, ka hada Allah da wani wajen bauta. Wanda mun sha buga misali irin wannan. Akwai ta Allah cikin ayyukansa. Akwai ayyuka da Allah yake ɓanta da su, ba mai yin wannan aikin sai Allah. Kamar rayawa, kamar kashewa, kamar ba da lafiya, kamar ba da arziki, kamar yin ruwan sama, kamar ma'ana riƙe ruwa a waye gari babu ruwa ana fari. Duk waɗannan ayyuka ne na Allah. Halittar sammai, halittar ƙasai, da halittar ɗan adam, da samar da halitta gaba ɗaya dai aiki ne na Allah. To waɗannan irin ayyuka ka kaɗaita Allah da su. Kada ka ma yadda wani ɗan adam yana iya yi, dan ba mai yin wannan sai Allah. Shine abin da ake kira tauhidin rububiyya, kaɗaita Allah cikin ayyukansa. Ka yadda waɗannan ayyuka na Allah ne. Wanda abin takaici akwai musulman da a wannan babin ma suna yin shirka da Allah. Dan akwai wanda suke ganin wani yana iya rayawa kuma yana iya kashewa. Har suna ganin wani zai iya azurtawa, zai iya ma'ana talautawa, zai iya cetar mutum ya rana alkiyama ya kai shi aljanna ko ya kai shi wuta, duk suna ganin zai iya yin wannan. Ko a kwanaki mun ga kilif da yake yawo na wasu mutanen Ghana da suka kawo ziyara Kano, suka ziyarci kabarukan wasu mutane da suke cewa waliyai ne. Zaka ji abin da suke faɗa gashi nan ana yaɗa a Facebook. Suna Shehu mun zo gare ka kalamin ce mana, Shehu mun zo gare ka ka yarda da mu, kalamin ce mana, mu samu kwanciyar hankali da wanda wannan shirka ne. In ka je gurin mamaci a kabari addu'a za ka yi mai. Shi yasa hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, idan ka je ziyartar shi abin da aka ce ka ce assalamu alaika ya rasulullah, addu'a ce, aminci ya tabbata gare ka ya manzon Allah. Babu inda manzon Allah ce in ka zo kabari ka roƙe ni ko in yi maka kaza. Har su Imamu Malik rahimahullahu ta'ala da malamai suna cewa in za ka yi addu'a a wajen kabarin Annabi suka ce fuskanci alƙibla. Duk da ba shi za ka roƙa ba, amma fuskanci alƙibla. Don me? Don kada wani ya ga ka sanya kabarin Annabi a gaba ka ɗaga hannu ya ce kana roƙon shi ne. Dan manzo Allah ce idza sa'alta fas'alillah. To amma za ka wayi gari ka ga mutum yana itiƙadi akwai wani mutum da zai iya ma'ana ceton shi, maimakon ya roƙa a gurin Allah. Ceto gaba ɗaya na Allah ne. Sai ka ce Allah sanya ni cikin wanda manzon Allah zai ceta. Addu'a ta yi tunda aiki ne na Allah. Manzon lazi yashfa'u indahu illa bi izni. Sai Allah ya ba da izini a ceto din. Ko ga mutum yana cewa aini in ka yadda da ni shikenan, idza saha minkal wuddu fal kullu hayyin. Yana cewa ai in ka yadda da ni shikenan, ni Shehu na gama. Ba wani abin da har ka ji ana cewa in ka samu soyayya Shehu ai ka gama, ba ka buƙatar komai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama in ka samu soyayya shi tare da biyayya gare shi, shi sa Allah yake ta magana da'a. To da haka sai ka kadaita Allah cikin ayyuka, ka kadaita Allah wajen bauta. Kar kai bauta da niyyar wani ya gani ko wani ya baka lada ko ya ba maka idan Allah. Duk wani abin da yake na ibada, abin da Allah ya ce ka yi zai ba da lada, to kar ka yi shi dan kowa, ka yi dan Allah. Wannan kalma da kace la ilaha, babu abin bauta da cancanta illallah, ka aikata ta aikace. Sannan kaɗai ta Allah cikin sunayen shi da sibobin shi. Babu mai suna irin na Allah, babu mai siba irin ta Allah. Wala tad'u ma Allah ilahan akhar. Kada ka bauta wani abin bauta tare da Allah. La ilaha, babu wani abin bautawa bisa cancanta da gaskiya illa huwa, sai shi Allah madaukakin sarki. Duk abin da ga an bauta kuma bayan Allah ɓatacce ne. Bautar bauta ce ta ƙarya kuma ɓatacciyar bauta, amma bauta ta gaskiya ta haƙiƙa ne ta cancanta, to wannan ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Sai Allah ce kullu shay'in, dukkan komai.
Komai ya shiga ciki. Halikun, halakakke ne. Illa wajahu, sai zatin Allah. Sai aka yi amfani da kalma alwajhu wadda take nufin fiska, wanda ana nufin zatin Allah Maɗaukakin sarki. Babu wani abin da zai tabbata sai zatin Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana komai zai halaka. Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda yake bayan ƙasa zai ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Fuskar ubangijin kama abocin girma da dawwama ita ce za ta dawwama, ma'ana zatin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah yake cewa mafi gaskiyar magana, kalma da mawaki ya faɗa, ita ce kalmar da wani mawaki Labid ya faɗa, yana cewa ala kullu shay'in ma khala Allah batilu. Duk wani abu wanda ba Allah ba ɓatacce ne, ma'ana zai zo ya ƙare, ba wani abin da zai dawwama sai Allah Maɗaukakin sarki. Da haka Allah ya ce komai zai ƙare. Allah shine huwal awwal wal akhir. Allah shine al awwal, shine wal akhir. Da haka babu wani abu a wannan duniya face sai ya gushe, sai ya ƙare. Sannan kuma Allah ya samar da wanda yake so ya samar, sannan a dawo dan a yi hisabi, a yi hukunci. Sai Allah ya ce lahul hukumu, hukunci gaba ɗaya na Allah ne. Nan ana nufin al-hukumul kauni wal hukumul shar'i wal hukumul jaza'i, duk na Allah ne. Lahul hukumu, dukkan hukunci na Allah ne. Al hukumul kauni shine da ake tafiyar da duniya, wannan na Allah ne. Ba wani wanda yake da hannu cikin gudanar duniya, dan ba abin da zai kasance sai abin da Allah yake so. Masha Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. Dare da rana, fitowar samuwar iska, samuwar ruwa, rashin lafiya, warkewa, yaduwar arziki, karanci, kaza da kaza, duk wannan abin da ke gudana na Allah ne. Allah ne yake da hukunci akai. Shi yasa masu cewa akwai mutumin da zai riƙa, ko akwai abdalu, ko akwai aqtabu, ko akwai gausu, waɗanda su ne suke wakiltar Allah wajen tafiyar da duniya, wannan ba gaskiya ba ne. Lahul hukuma, hukunci na Allah ne. Ba wani ɗan adam da yake wakiltar Allah wajen tafiyar da duniya, a ce shi yake kaza, har akwai waɗanda ake cewa guda huɗu ne, ɗaya na gabas, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa. Duk ba gaskiya ba ne. Babu ɗan adam ɗin da zai kai wannan matsayi ya ce shi yake hukunta komai. Wannan hukunci yana ga Allah, lahul hukmu. Haka nan alhukumu shar'i, hukunci na shari'a, yi kaza, bar kaza, wannan na Allah ne. Ba wanda ya sai zo ce kaza halal ne ko haram ne sai inda dalili na shari'a. Dan adam baya halattawa ko ya haramta sai da dalili. Annabawa da Allah ya aiko sun zo suna bayanin abin da Allah ya ce ai, lahul hukmu. Haka nan ranar alkiyama, sakamako da za a yi shi ma na Allah ne. Allah ne zai hisabi, kowa a yi mai sakamako. To da haka hukunci gaba ɗaya na Allah ne, lahul hukmu wa ilaihi turja'un, kuma gare shi shi kadai turja'un ake mayar da ku. Duk gaba ɗaya bayi za su koma zuwa ga Allah. Inna ilaina iyabahum, Allah ce gare mu makomarsu take. Summa inna alaina hisabahum, sannan hisabun su yana kanmu. Wannan ma na Allah ne. Allah a wani guri yake ce ala ilallahi tasirul umur. Wannan shine ƙarshen wannan sura ta Suratul Qasas. Abinda muka karanta muka fassara daidai, Allah ya ba mu lada kuma ya ba mu ikon aikatawa. Wanda ya zama na kuskure ne, Allah madaukakin sarki ya yafe mana kuma ya ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Abinda yake na daidai kuma Allah ya nuna mana ya ba mu ikon bin sa. A nan ya kamata mu tsaya a yau, sai in Allah ya kai mu tafsiri na gaba sai mu tashi sura ta gaba. Saboda wani uzuri da ya bujiro mun gobe ba za mu samu damar yin tafsiri ba sai washe gari rana Asabar insha Allah ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن